Wallahi wannan na daga cikin sirrin da kullum nake cewa kakanninmu nan suka riƙa, shi sa suka samu daraja a gurin mazaje. Sun yadda cewa namiji jagora ne, sai a mutunta shi, a mutunta duk wani abu da yake da alaƙa da shi, saboda an yadda cewa shi mai daraja ne. Shi yasa in kika shiga gidan dattijan nan, tabarman miji daban take, kwanan cin abincin miji daban yake, butar alwalarsa daban take, inda yake zama ma idan ya dawo zai ci abinci, ko yara ba a bari su wargi a gurin, wai saboda namiji ne, ana mutunta shi. Kar fa ki tsammanin akwai wani abu ne wanda wai ke a yanzu na rayuwarki kike yi da mijinki wanda su ma da a can ba sa yi. Yanda kike mata a gurin miji, su ma haka suke mata a gurin miji, amma sun yadda mazajen su jagororin su ne. Wannan girman da suke ba mazaje, sai suka yi su kuma kima da mutunci a idan mazajen nasu, sai suke ba su wata kulawa ta musamman, wanda kuma mu a yanzu an rasa wannan mutuntawar sosai. In ma akwai waɗanda suke, to wallahi sai wanda suka dage dagiyar gaske bisa tarbiyya da suka samu a gurin iyayensu. Da haka ki mutunta namiji, ki masa da'a, ki masa biyayya cikin abin da ba saɓon Allah maɗaukakin sarki ba ne. Wannan salahiyya ce, wata dama ce da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Sanda duk kika zo kina yin wannan cikin abin da zai taimake ki akan ki dage gurin yi wa mijinki da'a da biyayya da mutunta shi, shine jin cewa aljanna kike yi, ibada kike yi, neman yardar Allah maɗaukakin sarki kike yi. Ba wata doka ba ce ta ɗan adam ƙasashe gajiyayye ta ba wa namiji wannan salahiyyar, wannan matsayin da yake da shi a kanki da aka ce ki mai da'a. Allah da manzansa ne suka ba shi. Da haka duk sanda kike yi, kar ki ji a ranki cewa kina yin biyayyar aure ne domin ki samu wani abu na sakamako daga gurin mijin kaɗai. Shi yasa in kika ɗauka a haka, ran da duk ya ɓata miki, ke ma sai ki botsare ki ce za ki ɓata mai. Ran da shi ma bai miki daidai ba, sai ki ce ni ma sai na fanshi a guri kaza. Amma in kika ɗauka saboda Allah kike yi, neman yardar Allah kike yi, to sai ki gani duk sanda aka samu wani tarnaki, kina hango girman Allah, kina hango kwaɗayin da kike yi na ki samu.